Babban abin da yake damun mu shine talauci. Mutane an cire tallafin man fetur ya saka mutane cikin wahala da bala'i da fatara. Kuma wannan abubuwan mai girma shugaban ƙasa ya ji kuma ya sani, tunda har mataimakin shugaban ƙasa ya fito ya magana. To muna son gwamnati ta kalla wannan abin da aka cire. Duk wanda ke ƙasar nan ya san ya saka mutane cikin wahala. Kuma mu ne muka fita muka nema shugaban ƙasa ƙuri'a, mutane suka yadda, suka amince, suka zaɓe shi. To mutane suna cikin wani halin da ba za mu yi burji ba, ba za mu yi shiru ba, za mu yi kira da gwamnatin tarayya da jan hankali da ba da shawara a kalli mutanen ƙasa, domin halin da suke ciki hali da na cikin wahala a ƙasar nan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni abubuwa ne guda biyu. Na farko, magana ne akan gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ta Jigawa. Yana cikin memba a kwamitin neman zaɓen shugaban ƙasa na shiyar arewa maso yammacin Najeriya. To an yi zaɓe, Allah ya tabbatar da nasara, kuma an fara gwamnati kimanin wata 5 zuwa 6. Kuma mun ga irin tsare-tsaren gwamnati da abokanan ayyukan da gwamnatin tarayya ta ɗauko ƙarƙashin shi shugaban ƙasa mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To haka ya kamata dama, ko ba komai an kamanta an nemi 'yan siyasa da wanda suka ba da gudunmawa an saka a gwamnati. A dai ɓangaren mai girma shugaban ƙasa, tunda an yi gwamnati kuma mutane sun fito sun zaɓa, jihohi na shiyar arewa maso yammacin Najeriya inda muka shiga muka nemo wa shugaban ƙasa ƙuri'a, kuma nan yankin ya fi ko ina ba da ƙuri'a, to nan yankin ya fi ko ina fama da talauci. Mai girma shugaban ƙasa, an ɗauko ministoci na tsaro, dama yana ɗaya daga cikin matsalolin wannan yankunan. An ba wa Jigawa, tsohon gwamnan jihar Jigawa Malam Badaru Abubakar, an ba shi ministan tsaro. State minister an ɗauko tsohon gwamnan Zamfara. To mai girma shugaban ƙasa, dama wannan suna cikin matsalolinmu, amma babban abin da yake damun mu shine talauci. Mutane an cire tallafin man fetur ya saka mutane cikin wahala da bala'i da fatara. Kuma wannan abubuwan mai girma shugaban ƙasa ya ji kuma ya sani, tunda har mataimakin shugaban ƙasa ya fito ya magana. To muna son gwamnati ta kalla wannan abin da aka cire. Duk wanda ke ƙasar nan ya san ya saka mutane cikin wahala. Kuma mu ne muka fita muka nema shugaban ƙasa ƙuri'a, mutane suka yadda, suka amince, suka zaɓe shi. To mutane suna cikin wani halin da ba za mu yi burji ba, ba za mu yi shiru ba, za mu yi kira da gwamnatin tarayya da jan hankali da ba da shawara a kalli mutanen ƙasa, domin halin da suke ciki hali da na cikin wahala a ƙasar nan. Amma abubuwa bakin gwargwado shugaban ƙasa ana tafiyar da gwamnati, mun gamsu da yadda yake tafiya da gwamnati, amma ga buƙatun mutanen ƙasa a kalla. Sannan a ɗaya ɓangaren mukaman da mai girma shugaban ƙasa yi, akwai wanda sun ba da gudunmawa wanda ko baka tare da su ka san sun ba gudunmawa a arewacin Najeriya. In ka kalli su Injiniya Ahmad Rufa'i Zakari, iya ɗaya daga cikin mutumin da muka shiga lungu da saƙo nema shugaban ƙasa ƙuri'u. To muna son mai girma shugaban ƙasa ya kalli irin wayannan mutanen, akwai gudunmawar da za su ba da a gwamnati, saboda su aka shiga lungu da saƙo aka nemi goyon bayan mutane. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa da duk wani makusancin shugaban ƙasa a gaya shugaban ƙasa. Sannan mu ma muna ƙara faɗa ta wannan kafafen sadarwar, shugaban ƙasa ya kalli duk irin wayannan mutanen da suka ba da gudunmawa, a ɗauko su a saka su cikin ƙunshin gwamnati domin da gudunmawar da za su ba da. Duk jihohin nan na gaya maka, jihohi bakwai da aka ba mu na North West gaba ɗaya, ba inda ba mu taka ba har da gudunmawar Injiniya Ahmad Rufa'i Dakari, tunda su ne 'yan kwamitin ma ƙirjin zaɓen, kwamitin yaƙin neman zaɓen gaba ɗaya. Muna kiran shugaban ƙasa da duk wani makusancinsa a kalli Injiniya Ahmad Rufa'i Zakari, Santrakin Kaduna, tsoho mai ba shugaban ƙasa shawara, a saka ya cikin kunshin gwamnati, domin mun san yana da gudunmawar da zai ba gwamnatin nan.
To ka yi magana akan ana cikin tsitsi na halin rayuwa a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya gabatar da kasafin kuɗi na farko a gwamnatinsa, kuma ya yi magana cewar kasafin nasa zai mai da hankali wajen kawo ƙarshen hauhawar kayan masarufi. Kana ganin ya ɗauko hanyar da zai share wa al'umma hawayensu?
Eh to tabbas wannan kasafin kuɗin da aka gabatar, idan mai girma shugaban ƙasa aka yi aiki da wannan kasafin yadda ya kamata, za a samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma wannan bashin hallau muna son duk abin da bai zama dole ba a cikin gwamnati, saboda bashin da ake bin ƙasar ya kamata shugaban ƙasa a cire shi da makusantan shugaban ƙasa su gaya mai. Amma ina mai tabbatar da mutanen ƙasa, idan har wannan kasafin kuɗin da aka gabatar, in dai har aka yi ayyukan daidai da buƙatun mutanen Najeriya, za a samu sauƙi.
To mu dangana ga jihar ka ta Jigawa. Ya kamun ludayin gwamna Namadi Ɗanmodi?
To mai girma gwamna, alhamdulillah, mu mun gamsu da gwamnatin Malam Umar Namadi Ɗanmodi. Mai girma gwamna yana ayyuka ma, ka san ko shugaban ƙasa shi malam kai barin kankat ma, mu duk gwamnonin arewacin Najeriya nan mu ba mu da kamar sa.
Mai girma gwamna, an buɗe gwamnati, an saka mutane a cikin gwamnati. Ka san muna kare mai girma gwamna ne duba da irin ayyukan da yake. Ba ma fitowa nan kafa sadarwar mu rinka magana ana zagin mu, ana tsine mana albarka kawai da aka kuturu. To mu ba za mu yi haka ba, ba za mu yi magana ba nan mutane su rinka tsine mana albarka ana la'antar mu. Shi ma kuturu dan kan buri gare shi yasa irin wannan abubuwan. Amma ina tabbatar maka da cewa mu a jihar Jigawa, mai girma gwamna.
Wannan riga kake ɗinka ba wuya.
Yi kuturin a ya san waye, ya san zai kalla ai. In an ce ma kuturin a ya sani. Kuma duk Jigawa shi kaɗai ne mai kan biri. Kuma muna nema masa ma memba a hukumar bunƙasa ayyukan kutare. Mai girma gwamna, a yi mai ambasada a Bela can asibitin kutare na jihar Kano za a iya yi. Muna nema masa wannan alfarma. Mai girma gwamna, mu za mu rubuta takardar ta buƙata a kai shi nan a mai ambasada a asibitin kutare na Bela, ko a kai shi da Wano ko Rijiyar Zaki. A yi wannan su ne manyan branch wanda zai iya aiki da abokan aikinsa a gurin, daman daidai da irin tunanin shi. Mai girma gwamna, kuma a gwamnati a ɗaya ɓangaren za mu zo a zaɓen ƙananan hukumomi. Mai girma gwamna, a duba mutane. Ka san wayannan mutanen, wayannan shugabannin ƙananan hukumomi, yankan kurma za mu musu, kuma za mu tattare su gaba ɗaya. Kowa sai mun bibiyi aikan da daman lokacin da muke nema akwai wanda mu ba ma mu gamsu da yadda suka ba da gudunmuwar su ba, har Allah ya tabbatar da nasarar. Mai girma gwamna, mun shiga lungu da sako an nema Malam Umar na Dan Modi ƙuri'u, amma akwai wanda suka rinƙa mana yan laɓe wanda ba mu gamsu da su ba. Kuma na gaya ma zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Jigawa ina aka dawo, za mu gaya mai girma gwamna, za mu ga duk wani makusancin gwamnati wanda mutane suke buƙata su za a ɗauko a saka a ba su wannan kujerun na ƙananan hukumomi, domin kujeru ne wanda suke kusanci da talakawa. Amma wannan shugabannin ƙananan hukumomi mu ba mu gamsu da yadda suke tafiyar da ayyukansu ba. Da dama daga cikin suna yi ne babu manufa, musamman ma mu ƙaramar hukumar Kazaure. Wallahi wannan shamaki yake kowa, yaron shamaki yake kowa ne, ina tabbatar maka da wannan saura 'yan kwanakin nan suka kare ya tafi kenan, ya zama tarihi. Kuma na gaya maka mai girma gwamna, a bibiyi ayyukan shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Jigawa. Na rantsi da Allah mai girma gwamna, ko bai ba mu 'yan kwamitin sa kai ne da za mu bibiyi ayyukan su. Wayannan mutanen sun zama ne yadda ka san kawai suna ɗora mutane sun mai da talakawa ko gamba buri, sai ka hanga daga nesa da ka hau ka faɗo kare wuya, ba wanda ya isa kare mana wannan abun a jihar Jigawa.
Amma shi gwamna yana
Da musamman ma canjin da za a yi ƙaramar hukumar Kazaure, ita ce inda za mu fara canza shugaban ƙaramar hukuma, za mu ɗauko ɗan siyasa wanda zai taimaki mutane. To saƙonmu na ƙarshe shine mai girma gwamna, a ɗaya ɓangaren a kalli sauran matasa da suka ba jam'iyya gudunmawa ana gwamnati, mun gamsu da ake tafiyar da gwamnati kuma muna goyon bayan gwamnatin nan. Mai girma gwamna buƙatun mutane yake ayyuka daidai da su. Duk wanda ya sauka daga wannan layin yake tafiyar da ayyukansa daidai da ra'ayinsa, ba wanda ya ishe mana wannan abun a jihar Jigawa. Gwamna yana ayyuka daidai da buƙatun mutanen jihar Jigawa, a haka za a ci gaba kuma in Allah ya yarda. Sannan duk abin da ka sani na gudunmawa a cikin gwamnati, muna cikin mutanen da za a kalla kuma a kawo. Sannan daga ƙarshe mai girma gwamna, wayannan mutanen muna ƙara nema musu alfarma. In an tahi kafa kwamitin ƙungiyar kutare, mu da masu lafiyar da ba kutaren ba, a saka mu mai sikirinin mu tantance. Ka san wasu mu kawo su a musu jakadu a Bela, asibitin kutaren nan na jihar Kano, wasu a musu ambasada, wasu kuma daidai da Wano, wasu Rijiyar Zaki, domin kowa daidai da irin tunaninka da lafiyarka, daidai da inda za a saka ka aiki, domin dama ita gwamnati ta haɗa da haka.